Kamar yadda ka faɗa, na gabatar da ƙuduri yau domin kira ga gwamnatin jiha da ta koma kan aikin hanyar Dakata zuwa Bela domin kammala ta, domin mutane su sami sauƙin gudanar da rayuwarsu. Wannan hanya ta kai kimanin tsawon kilomita 10 zuwa 11, wanda a yanzu an yi kamar kimanin kilomita 5 a wannan hanya wacce taso daga Dakata zuwa Rangaza Chala Petroleum. Daga wannan wuri ne Chala Petroleum kuma abin da ya kai can da Kunya Bela, inda wannan muhimmin asibiti mai tarihi yake na cutar fata, a aikin bai ƙarasu ba. Kuma titin ya ɗau tsawon lokaci ana ta ƙoƙarin yadda ake ga za a kammala shi, bai kammala ba. So wannan shi ne abin da ke.
Kamar da aka rantsar da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ziyarci asibitin wannan na Yada Kunya, bai yi magana akan wannan hanya ba kuwa?
Eh, alhamdulillah, lokacin da mai girma a zaɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya je wannan wuri kimanin wata ɗaya nan baya, lallai ya ga wannan hanya kuma ya ji koken mutanen wannan wuri, kuma ya yi musu alƙawari ƙwarai da gaske kan cewa za a koma wannan aiki, wanda ni kaina ina da kyakkyawan yaƙini cewa wannan aiki nan ba da ba za a fara shi insha Allah ta'ala. Amma ala kulli halin, an ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Mu zauren koke ne na al'umma, kuma zauren gabatar da buƙatunsu ne. Bisa wannan dalili shi yasa muka sake bujurwa da wannan batu domin da mu daɗa tattago maganar inda za a koma kan wannan hanya, musamman sani da cewa ga damuna ta faɗi kuma ta yi nisa, ruwa ya zama tsululu. Kuma yanzu a haƙiƙanin gaskiya in ka je wurin za ka tausaya al'ummar wurin inda suke gudanar da al'amuransu, suna samun matsaloli na tafiye-tafiye da sadarwa da harkar kasuwancinsu. Ta kai ga cewa ba tun wannan lokacin mutum wancan majalisa na sha faɗa, idan yanayi ya kai irin wannan karan, za ka ga cikin gonakin mutane masu abin hawa suke bi, ana taka musu amfanin gona kuma ana lalata musu abin da suka shuka domin su samu abincinsu.
Kamar wani hanya za ta kai tsayin kilomita?
Na faɗa na ce za ta kai kamar kilomita 11. So far yanzu an yi kamar kilomita 5, abin da ya rage bai fi kamar kilomita 6 a je ga wannan gari na Yada Kunya ba. Kuma kamar abin da na faɗa ɗazu, akwai wurare masu muhimmanci a wurin nan wanda suke in an samar da wannan hanya za a samu sauƙin zuwa, ko ma'aikata ma su samu sauƙin zuwa wannan wurare, al'ummar wurin za su samu sauƙi. Na farko akwai wannan gagarumin asibitin fata da tsohon tarihi, wanda shine na farko a shiyar Afirka ta Yamma, wanda kusan da duk daga wani yankin ƙasashen da suke maƙwabtaka ma ana kawo mutanen da suke cutar fata wannan wuri. Sannan akwai makarantar sakandare ta kwana ta 'yan mata wacce ake ce mata Jambaki. Sannan ta nan ne dam ɗin Wasai ya fara, wanda ake noman rani a wannan wuri tun daga yankin ƙaramar hukumar Ungogo, abin da ya haɗa da ƙaramar hukumar Gabasawa da, sorry, Gezawa da Minjibir. Sannan akwai secondary schools, senior secondary schools aƙalla guda biyar, da na 'yan mata da na maza, wanda duk a wannan yanki suke, kuma ya haɗa mazaɓun Rangaza da Kunya da Zango a tsallaken ƙaramar hukumar Ungogo. A tsallaken ƙaramar hukumar Gezawa akwai mazaɓar Babawa, akwai mazaɓar Zango, wanda su ma ta wannan hanya suke bi, domin waɗancan hanyoyi ta local government headquarters ɗinsu ta yi musu nisa, nan ne dab da su su shigo birnin Kano don sana'o'insu. Haka kuma ƙaramar hukumar Minjibir akwai ainihin mazaɓar Azore zuwa garuruwa irin su Ɗauni, wanda duk ta nan suke fitowa su tafi birnin Kano domin neman abincinsu, wanda su ma ta yi musu tsayi su koma ta Minjibir su dawo Kano. Wannan shine dalilin da ya sa muke gode ita gwamnatin jihar Kano da su sake waiwayar wannan aiki domin a koma kansa a kammala shi, domin mutanen wurin su samu sauƙin rayuwa, kuma tattalin arzikin al'ummar wurin da jihar Kano ya bunƙasa.
Honorable, aƙalla an shafe shekaru nawa da dakatar da shi wannan aiki na hanya?
To, wannan abinda na sani dai shine throughout the last tenure of His Excellency Abdullahi Umar Ganduje, gaskiya from 2003, sorry, from 2019 to 2003 ba a yi komai ba. Daga 2015 zuwa 2019 ne aka taɓuka abin da aka kai ga wancan wuri da na faɗa zuwa a Chala Petroleum. Thank you.